Birthday wanda asalinsa Yahudawa suka kirkiro. Me ake nufi da birthday? Shine ka tuna ranar haihuwarka a bayan shekara guda, sai da ka shekara cur kana ci kana sha, sannan ka tuna bari ka yi wa Allah godiya shekara guda. Shi kuma manzon Allah me yace? A kowace rana sai ka tuna Allah, ka yi mar godiya sau 360, adadin ƙasusuwa da suke jikinka. Don haka duk abin da aka ce ma anniversary ba shi da alaƙa da musulunci, sannan kuma bai ma dace da Islam ba, saboda yana raba ka da abun da ya fi hakan muhimmanci. Idan za ka yi ma Allah godiya ne bayan shekara 25, don tsarin Yahudawa ne, shi ake ce ma anniversary. Idan ya kai shekara 50, ya kai 25, sai a ce silver jubilee, ko? Idan ya kai shekara 50 fa, golden jubilee. Idan shekara 60 ne fa, diamond jubilee. Idan shekara 70 ne fa, platinum jubilee. To har dai a kai ga graveyard jubilee. Kaga akwai inda za a yi murnan wane ya mutu. To abinda musulunci ya tsara ba maganar ka jira sai an shekara ka gode ma Allah ba ne. Wallahi wannan ba tsarin Allah ba ne, ba tsarin manzon Allah ba ne, kuma bai ma dace da hankali ba. Saboda haka za a ce maka ga Mother's Day, ranar tunawa da uwa. Yanzu za ka zauna shekara cur baka tuna mahaifiyarka ba sai rana guda. Ga ranar Father's Day, ranar tunawa da uba. Kaga rana ɗaya za ka tuna babanka kenan a tsawon shekara. Amma in ka dubi Alkur'ani, yanda Allah ya yi magana game da hakkin iyaye, Allah ya kawo hakkin iyaye shine bayan hakkinsa. Anishkur li wali walidayka, ka yi min godiya, ka yi ma iyayenka. Wanda zai ma iyayensa godiya ba zai jira sai an shekara ba. Don haka wannan ya saba matsari na musulunci. In ka dubi waɗannan hadisai zaka ga babu shakka tsara birthday yana karo da waɗannan hadisai na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Don abin da Annabi yake mana ishara da shi, godiya ce ga Allah ake so kai. Wannan ya zo ta bayanin Ibn al-Asir a littafin An-Nihayat fi Garib al-Hadith, yana juz'i.